بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki wanda cikin ikonsa da yaddarsa ya dawo da mu wannan shiri namu mai albarka mai suna Ta'ammulatun Qur'aniyya, wato nazari, ɗaukan izina daga cikin Alƙur'ani mai girma. A kowane lokaci mukan nanata wannan bayani saboda muhimmancinsa. Shi Alƙur'anin nan da kake ganin shi a gabanmu, wanda Allah ya saukar da shi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba an saukar da shi ba ne kamar labari irin na tatsuniya. A baka labari kawai a ce wane yayi kaza, wane yayi kaza, shikenan. A'a, su wane sun yi kaza, su wane sun yi kaza. Ba manufar ba kenan. Manufar shine idan aka karanta maka Alƙur'ani, aka gaya maka ga wani aiki ko kuma ga wasu mutane an aika Annabi Yunusa zuwa wurinsu, suka saba mishi, Allah sai ya halakar da su ko kuma ya nemi ya azabtar da su, suka tuba. Sai ka ce to shikenan, kai ma abin da ake so sai ka fahimta daga nan cewa kai ma fa ya kamata kar ka yi irin wancan aikin kuma ka kasance mai tuba. Idan aka baka labarin Fir'auna da mutanen Annabi Musa da masu tsafi da suka zo da sanda, an baka labarin Fir'auna ya ƙi yadda, ya ƙi imani da Annabi Musa, kuma wurin shi aka turo Annabi Musa, sannan ya ɗauko wasu masu tsafi don ya yi amfani da su su kada annabin Allah, sai annabin Allah ya kada su, sai suka gane abin da suke yi sharri ne, sai suka tuba suka yi imani da shi. Kaga an baka labarin, ba za ka ce a labarin nan ya yi daɗi ba, manufar ba kenan. Abin da ake so shine su waɗannan mutane da suka yi kafirci suka ƙi, wato shi Fir'auna da ya ƙi imani, to abin da ake nufi kar ka yi irin halinsa. Hakan nan wayancan mutanen kuma da suka yi imani da Annabi Musa suka rabauta, ka yi aiki irin nasu. Wannan manufar kenan. Amma wa illa za a ɗauko labarin gaibu da kai baka san shi ba ma, ba a san wanda shi kan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa sanin labarin ba sai da Allah ya gaya mishi. Ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha. Kai ma baka san labarin nan da ake faɗa ba na wayannan annabawa da can, sai da aka al'umma ka ba su sani ba sai da ba ku labari. A ce kuma kawai dan a ji labarin ne a ji daɗi kawai, a'a. Manufar shine a yi imani, a guji abin da suka yi suka afkawa bala'i, a kusanci abin da wa'incan suka yi suka ci nasara. Saboda haka wannan shine darasinmu, ba tafsirin Alkur'ani ba ne ga baki ɗaya, don kar a ce za a bi mu bashin ɗaiɗaikun fasaran ayoyin da muke karantawa ko kuma surorin da muka sa a gaba. A mukan kalli ayoyin ne mu ga meye mu ma muke da buƙata, me muka fahimta, me ya kamata mu aikata daga wannan ta'ammuli da muka yi. Surar da za mu shiga a yau ita ce Suratul Asr, wanda Allah Ubangiji Maɗaukin Sarki ya yi rantsuwa da zamani. Duk wani abu da kaga yake faruwa a nan gidan duniya yana faruwa ne a cikin zamani. Allah kuma shine zamani. Saboda haka wannan zamanin kuma kowa yana da nashi, zai zo ya iya zamanin. Dukkan duniyar kanta daga farkonta zuwa ƙarshenta zamani ce, amma kuma a cikinta ɗin kowa yana da nasa zamanin, wanda in zamanin sa ya zo ya wuce bai dawowa, ya tafi kenan. Mutumin da ya mutu tun lokacin Annabi Nuhu yana nan a cikin ƙasa, ko ya zama turɓaya ko ƙashinsa na nan, ya dai zamaninsa ya wuce. To saboda haka kowa ana so shi amfani da zamaninsa bi shakil am, wato dai zamani, rayuwar duniyar gabaki ɗayanta zamani ne, amma kuma kowa yana da zamaninsa. Lallai shine Allah ya ce lallai mutum yana cikin asara. Shi mutum da kake ganinsa yana cikin asara, kuma asara babba. Amma menene zai fitar da shi daga cikin wannan asarar? Sai imani da aiki na ƙwarai da wasiya da gaskiya, da gaskiya kuma da wasiya da haƙuri.
Wannan sura, kamar yadda magabata suke cewa, da ita kawai Allah ya saukar to da ta ishe mu, saboda muhimman abin da yake cikinta, saboda darussan da suke cikinta. Domin Allah ya rantse da zamanin gabaki ɗaya, sai ce ɗan adam gabaki ɗayansa a cikin asara yake, amma sai ya togaciya ya ce akwai wanda ba sa cikin asara ɗin nan, su ne wanda suka yi imani, suka yi aiki na ƙwarai, suka yi wasiya da gaskiya, suka yi wasiya da haƙuri. To a nan wurin kaga mun ji wannan sura, to me ake so mu yi a wannan sura? Kaga kenan idan ka fahimci sura shine ka gane cewa zamani na ban ma san yaushe zai ƙare ba. Allah ya rantsuwa da zamani, duniyar zamani ce ga baki ɗaya, kowa kuma na da zamanin shi, iya ajalinsa kenan. To ni na san ajalina, kai ka san ajalinka, ba wanda ya san ajalinsa. Ashe kenan muna cikin asara. Abin da zai fidda mu daga asarar nan kuwa shine mu yi imani da Allah, mu yi aiki na ƙwarai, kuma mu yi wasiya da gaskiya, kuma mu yi wasiya da haƙuri. Domin wayannan abubuwa su ne ginshikin ƙashin baya na rayuwar ɗan adam, ginshikin ƙashin baya na rayuwar imanin mutum. Matuƙar mutum ya riƙe wannan, yana wasiya da gaskiya kuma yana wasiya da ainihin haƙuri, to lallai za ka samu rayuwarsa ya rabauta, rayuwarsa ya cimma nasara, domin ya yi abin da ake so, ya yi amfani da zamanin sannan da Allah ya rantsuwa da shi. To sannan surar da za mu shiga kuma ta gabar wannan ita ce suratul Humaza. Amma abin da muke so mu ɗauka a cikinta shine yadda Allah maɗaukin sarki yake mana gargaɗi akan tara dukiya. Ba haramun ba ne ka tara dukiya, amma kuma mutum ya tara dukiyar nan ya ɗauka cewa dukiyar nan za ta iya masa wani abu ma a nan duniya da lahira, matuƙar ba aikin alheri ya yi da ita ba. Shine Allah yake cewa wato alladhi jama'a malan wa addada yahsabu anna malahu akhlada kalla la yunbadhanna fil hutama wama adraka mal hutama narullahi al muqada. Wannan ana ba mu labari ne na wani da ya tara dukiyarsa, sai ya zama dukiyar tasa ta zama bala'i a gare shi, har ta kai gama a ƙarshen rayuwarsa za a jefa shi ne wato ainihin a cikin wutar jahannama. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka a taƙaice dai, saboda lokacin namu ba lokaci ba ne da za mu buɗe bayani sosai akan abin da ya ƙunshi wato wannan sura ta ƙunsa, illa iyaka dai za mu ɗauki wani fa'ida, wani wato ainihin ta'ammuli da ya kamata mu yi a cikin wannan surar, shine akan tara dukiya. Kada ka ɗauka dukiyar ka matuƙar dai ba alheri kai da ita ba, za ta iya ceton ka ranar tashin kiyama. Yanda ka zo duniya, yanda za ka gane cewa al'amarin ba daɗi, yanda ka zo duniya tsirara, hakan nan za a fitar da kai daga cikin duniyan tsirara. Ba za a ce magada ba za su yadda ba a ce to shikenan tunda Alaji ya mutu shi ya tara dukiyar nan, a je a tara kamar miliyan 100, a sa mishi fulo mai tsada, a saya mishi silik alhariri mai tsada, a binne shi da shi. A'a, irin wato likafanin da aka binne mai gadin gidanka, ko kuma mai kwashe maka kashi a gidanka, ko mai maka wanki, irin likafanin shi za a nannaɗe ka da shi. Duk dukiyar da ka kasance kake da ita za a binne ka. Saboda kar ka ɗauka cewa wannan dukiya da ka tara za ta sa ka tabbata a duniya. Wallahi kwana ɗaya ba za ta ƙara maka ba. Idan ranan ya zo, ranar ɗaukar ka ta zo, mala'ikan mutuwa ya zo maka, zai ɗauka dai kawai ya bar dukiyar a nan. Saboda haka dole mu kasance mun yi taka tsantsan, domin ƙarshen al'amarin ƙarshen alewa ƙasa ne. Allah ya kiyaye mu. Sannan sura ta gaba a gurguje ita ce suratul Fil. Sura mai sunan wata dabba, dabba da tafi kowace dabba girma a cikin daji, ita ce giwa. To me yasa Allah ya ambaci wannan da giwa? Mun sani cewa kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan ɗakin Ka'aba wanda Annabi Ibrahim alaihi salam ya gina, ana bautan Allah a wurin. Har Ƙuraishawa suka zo suka canja addinin Allah, suna bautan gumaka a wannan ɗaki na Ka'aba. Amma kuma da Allah ya yi nufin zai kawo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wannan wuri, kuma zai ba da kariya wa wannan ɗaki. Akwai wani sarki da a gurguje ba kissa shi za mu bayar ga baki ɗaya ba, wanda ya gina wani ɗaki, wai shi ma yana son mutane su rinka zuwa, har dai abin da ya faru ya faru, sai ya shiryo ga baki ɗaya daga cikin shekarar da aka haifi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya zo don ya rusa ɗakin Ka'aba. Da ya zo zai rusa ɗakin Ka'aba ɗin nan, shi kakan manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to shi ba zai yi komai ba a kai. Ya ce shi raƙumansa yake so a bashi da a kwashe. Sarkin da ya zo rusa wurin ya ce ka bani mamaki. Ya ce a'a, raƙuma nawa ne, amma ɗaki yana da mai shi, shi zai kare kayansa. Ashe kuwa haka ta faru. Ya ɗauko, sai ya ɗauko wata giwa, giwaye ya taho da su, ya turo wata a gaba wadda ita ce ake so ta zo ta rusa ɗakin Ka'aba. Amma kuma Allah sai ya ƙi. Can sai ya turo wasu tsuntsaye wanda ake kiransu ababil, suna riƙe da ƙwayar wuta a bakinsu da ƙafafuwansu. Haka suka rinka jefo wa mutane ga baki ɗaya, suka mayar da su kamar karmami, duk suka ƙone suka mutu a wurin. To a nan abin da muke so mu gane a cikin wannan sura, gashi da Allah ya ba mu labari ya kare ɗakinsa, ɗakin sannan kuma ba mutum ba ne, wani gini ne da aka yi da ake bautawa Allah a wurin. To abin da ake so ka fahimta shine a nan, duk wani abu da Allah ya yi, Allah ya yarda a yi shi, wani mu'mini da yake rayuwa a bayan ƙasa, to ka sani cewa matuƙar don Allah kake yin aikinka, Allah zai baka kariya. A kowane lokaci Allah yana ba da, inna Allah yudafi'u anil ladina amanu, Allah shi yake ba da kariya ga wanda suka yi imani. Ku duba ɗaki ne fa wanda za a iya rusa shi a sake gina shi, amma saboda a nuna mana cewa duk wanda ya riƙe Allah to Allah zai kare shi. Ko da ka sha wahala na wani lokaci, an yi ne don a jarabce ka kawai, amma ainihin kariyar tana nan ba ta gushewa, kuma Allah zai nuna maka ita ko a nan kusa ko a nesa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu cutarwa daga kafirai, amma a ƙarshen al'amari fa sai gashi Allah maɗaukin sarki ya bashi kariya, ya taimake shi, ya sanya kuma shi yayi nasara. Saboda haka wannan akwai darussa sosai masu yawan gaske wanda kaɗan daga ciki muka faɗa, wanda suke ƙarƙashin wannan sura ta Suratul Fil, wanda a shekarar ne Allah ya kawo haske duniya, aka haifi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi sake cewa lokacin an haife shi ne amal fil, don duk abin da ya faru a wannan tazara na lokacin akan jingina shi ga wannan shekara ta wato giwa, shekarar da Allah maɗaukin sarki ya kare ɗakinsa daga wato ainihin rushewa. A takaicen takaicewa dai sai mu gane cewa Allah Maɗaukakin sarki a dunkule yana ba da kariya wa dukkan wani abu da aka yi saboda shi, sannan yana ba da kariya ga kowane mutum da yake wato imani da shi a kowane hali yake, ko da wani abu ya same shi na cutarwa, wannan kawai wani jarabawa ne aka masa. Muna fatan Allah maɗaukin sarki ya kare mu kamar yadda ya kare wannan ɗaki nashi a lokacin da waɗannan giwaye suka zo za su rushe. Za mu dakata a nan wurin saboda lokacin da aka tare da shirin ya ƙare. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.